Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ƙadangarwa wallafar Slimzy. Rukayya ce ta yi sallama, tana jin muryar aminiyarta ta koma daidai, ta shiga ɗiban kayanta, suka yi kicibis a ƙofar ɗaki. Rukayya ta ce, "A'a ƙawata, ina zuwa da kaya haka?" Murmushi Amina ta yi, idan ta ya kawo ruwa, ta ce, "Zan yi wanki ne, gobe za mu rabu, zan tafi birni aikatau." Ta sa hannu ta share hawayen da ya zubo mata. Nan da nan hankalin Rukayya ya tashi, ta riko hannunta da kayan suka fice daga gidan, ta fara lallashinta. Ita ma zuciyarta babu daɗi. Amadi kuwa yana samun sauƙi, ya fito yana tafiya, ya haɗu da su Rukayya da Amina. Tun daga nesa ya tsaya cak yana kallon ta. Take kamanninta ta dawo masa, ita ce yarinyar jiya, tabbas ita ce. Idan sana kanta, kyakkyawar gaske ce faratas, sai dai kanta a ƙasa yake, amma ya gane ta. Amina kam tuni ta ji a jikinta ana kallon ta. Ta yi saurin ɗago kai ta gansu, yau ma su hudun ne, shine mutumin ta na jiya. Nan ya juya da sauri, ta san abin da yake ji. Sai kawai ta kama hannun Rukayya ta ce, "Mu bi ta lungun can." Babu musu Rukayya ta bi ta, suka bi ta lungu, tuni ta batar da su, babu mai iya ganin su. Haka suka bullo cikin mutane, suna tsaye suka ga Ahmad da zogar 'yan gidansu yana faɗin, "Wallahi na ganta, yanzu nan na ganta, mutum ce ba aljana ba ce. Wallahi na ganta, yanzu nan na ganta. Mutum ce ba aljana ba ce, ba kuma kadangarwa ba ce, ni ina son ta a yanda take." Malam Iro kuwa tuni yake girgiza kai yana kallon ɗan nasa da ya zare, sam inda yake nunawa babu kowa. Kamanninta ɗaya, siffarta babu mai irinta. Rukayya ta girgiza kai ta yajiyar zuciya ta ce, "Amina, tausayi yake bani, jiya ya haɗu da wannan lalurar da magariba ya yi gamo da ƙadangarwa." Murmushi Amina ta yi ba tare ta ce mata komai ba. Haka suka tafi suna hirar su, suka yi wanki a tare a can wani famfo wanda Rukayya bata sanya aka yi aka same shi a nan ba. Sai magariba sannan suka shigo, da ƙyar suka rabu suna ta koke-koke. Amina ta dubi Rukayya ta share mata hawaye ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, duk inda kike za ki rinka gani na a mafarki. Zan zo miki, za mu sha hira, kuma kar ki ɗauka mafarki ne, gaske ne, kuma ina ji a jikina za mu sake haɗuwa a wata duniyar." San kalaman Aminatu ba su ba wa Rukayya mamaki ba, da inda sabo ta riga da ta saba, haka take yin maganganunta wani lokacin kamar ba mutum ba. Haka ta tashi ta raka ta ƙofar gida, ita kuma ta dawo. Bafa na zaune jingina a ƙofar ɗaki, ya kasa tuno abin da ya gani, sai dai tabbas abin ya yi masa yawo aka. Tuwo aka tura mata aka ce, "Ungwana kinan, idan kin koshi, idan ma baki koshi ba oho, tunda kin gagara yin talla." Yakuba ne ya shigo ya dube ta kai babu dan kwali, ya kai mata rankwashi, take ya ji kanta tamkar dutse. Ihu ya saka yana yarfe yatsunsa da suka yi targaɗe. Yana faɗin, "Dole ki rashin ji, kai kamar kwakwa." Ya zauna ya soma cin abinci, tana ta faman kallonsa, sai da ya kai ƙarshe ya ɗago wani abu a cikin miya. Ya saka ihu yana faɗin, "Inna, yau da ƙadangare kika yi abincin ne?" Ya tofar da na bakinsa yana yunƙurin yin amai. Ya nufi bakin kwata yana ta yunƙurin amai. Zaro ido inna ta yi ganin rabin da gargazazzan ƙadangare, ta saka salati ta fashe da kuka, ta yi ban ɗaki da gudu tana yunƙurin yin amai. Ita dai Amina sai cin tuwonta take yi, ko kallon su bata yi ba, haka suka ƙaraci yunƙurin amai suka bari. Ya koma ficewa yana ta sababi wai inna ta kaɗa miya da ƙadangare. Da asubar fari duk suka taru a bakin mota a ƙofar gidan Hajiya mai kai aikatau birni. Kowa da jakarsa, wasu kullun kaya, sam Amina ba ta cewa komai duk da irin rawar kan da 'yan mata ke yi za a shiga Kano aikatau. Haka suka ɗora a mota aka ja su, iyayensu na ta ɗaga musu hannu, amma banda Amina, wadda ko kare babu wanda ya rako ta. Waigawa ta yi tana yi wa garin kallon ƙarshe, wasu hawaye ke bin idanuwanta. Ta hango Rukayya guje tana bin motar tana ɗaga mata hannu, take ta fashe da kuka. A can Kano sosai Amina ke jin kanta cikin wani irin yanayi, yau ga ta a wata sabuwar duniya, tana ta faman kalle-kalle, ganin kowa cikinsu da aka zo da shi an dire shi a gidan da za a kai shi, sai ita kaɗai ta rage. Ta dai ji Hajiya na yi wa mai tuƙi bayani, haka suka shiga wata unguwa shiru, gidaje ne lafiyayyu, nan ta saki baki tana bin ko ina da kallo, sai ƙarar kukan tsuntsaye. Kofar wani katafaren gida aka ajiye su, ta sallami mai mota. Sun daɗe tana buga gidan sannan wani ya buɗe suka gaisa ta shiga.
'Yan mata ne reras guda uku kwance a falon, kowace hannunta ɗauke da salula, suna shiga babu wanda ya kalle su. Yaƙe Hajiya ta yi don ta san su wane ne waɗannan, ta san cewar wannan tarbar za ta samu don ba su ɗauki ɗan adam a bakin komai ba, musamman talaka daga su har uwar tasu. Irin Amina ne ya sauka akan wani makeken hoto na wani saurayi, nan ta shagala da kallonsa. Kamar Balarabe ta dubi 'yan matan da ke falon, su ma kyawawa ne farare, guda ɗaya ce wankan tarwaɗa. Hirarsu kawai suke yi. Ɗaya na faɗin, ke san mai Farida, kullum cikin mafarkin dawowar yaya Abba nake yi, gani nake yi kamar ya dawo an yi auren mu an gama. Wadda aka kira da Farida ta kyalkyale da dariya, can ta gimtse dariyarta ganin yadda Amina ta kafe hoton yaya Abba da ido, tana ta kallo, tana juyawa suka yi ido huɗu ta daka mata tsawa. Ke, daga ina? Ta faɗa tana zaro ido tana yi mata wani irin kallo mai cike da tsana da kyama. Duka 'yan matan suka zaburo suna faɗin, lafiya, ke da wane ne? Dukkaninsu suka kalli inda take kallo, suna ganin Amina suka haɗa baki wajen faɗin, kan ubancan, wannan fa, wannan halittar daga ina? Suna faɗa suna nuna ta cike da wulaƙanci da isa. Farida ta ce, oho, kwashe-kwashen momi ne, dube ta dan Allah, ko in ce dube su, kila su ne take cewa za su zo za a kawo 'yar aiki, gashi na kama ta tana kallon hoton yaya Abba kamar za ta cinye shi. Wata matashiyar dattijuwa ce da ba za ta wuce shekaru 50 zuwa da 5 ba, ta shigo falon, ƙamshin turaren ta ya bugi hancin Amina, ta rufe ido ta buɗe. Waɗanda idanuwanta tuni suka kankance saboda wulakancin da ake yi musu ta ce, yaya lafiya Farida da Fadila, yaya nake jin hayaniya? Ta duba Hajiya da ta nutsu ta yi ƙasa da kai, tana ta ɗan murmushi don sam abin da aka yi musu bai ɓata mata rai ba, burinta kawai ta damƙa musu Amina ta karɓi daloli don ta san za ta kwashi 'yan canji. Umma, wannan fa, Umma ina kika samo su ne? Kin ga wata yarinya mai siffar aljanu kuwa? Murmushi Hajiya ta ce, a dai yi haƙuri, yarinya ce kuma 'yar ƙauye. Fadila ta fusata da maganar Hajiya, ta taso kamar za ta bige ta, sai kuma ta fasa ta ce, ke tashi daga nan ki fice da Allah daga nan. Ko kyawun gano ma baki da shi. Umma ma a wulakance ta dubi wacce ta kawo Amina ta ce, ga wannan, ta miƙa mata kuɗi ta ce, za ki iya tafiya. Ta karɓa ta yi godiya sosai ta bi hanyar fita. Amina ta waigo ta bi su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Gabaki ɗaya jiri ne ke neman kada ita, don ta san tana faɗuwa za ta canja kala. Ba yanzu za su san ko wace ce ita ba, sai ta yi maganin su ɗaya bayan ɗaya. Haka ta fice tana hawaye. Fadila ta miƙe ta nufi ɗakin su. Ina za ki je Fadila? Ba dai ɓacin ran wannan ba ƙauyar ba ne. Ta girgiza kai ta ce, a'a Umma, zan ɗan kwanta ne. Kin san da na yi hayaniya kaina ke ciwo. Ta fice. Umma ta dube su ta ce, ya sunan waccan yarinyar da aka kawo? Dukkaninsu babu wanda ya amsa, sai danna waya suke yi. Cikin ɗaga murya Umma ta ce, ke ba ƙauya, zo nan in sa ki aiki, kar ki yi min gidadanci. Sai Amina na jin ta, ta san da ita take, ranta ya kai kololuwa wajen ɓaci, tana miƙewa ta rikide ta koma ƙadangarwa. Cikin fushi Amina take, tunda take babu mahalukin da ya taɓa ɓata mata rai haka, babu wanda ya taɓa wulaƙanta ta, babu mai taɓa ta ya zauna lafiya haka. Amina ta rinka rikida cikin fushi, babu kalar kadangaruwar da bata koma ba. Haka ta rikida ta koma bakar kadangaruwa, waɗanda tunda take rikida ba taɓa komawa baka ba sai a yau. Lallai yau sun tsokano tsuliyar dodo, amma da sannu za su san wace ce ita. Wata jijjiga ta yi ta zama katuwar kadangarwa har ta kere katangar gidan. Hango wata mota ta yi ta nufo gidan, ta yi saurin zubewa a ƙasa sharaf. Ƙarar zubewar Amina ya sa Umma Zabu ta ce, Samiha, ya dai tun ɗazu duk abin da ake yi baki tanka ba, sai ci gaba kike yi da danna waya tamkar baki ji me muke cewa ba. Yanzu ƙarar menene wannan? Ya sana fuska Samiha ta yi cike da takaici. Ta dubi Umma, take ta ga Samiha ta yi kwalkwal da ido, ta san menene, ta san kishin Amina ne na kanin tana kallon hoton Abba, shi ne tun ɗazu ta kasa yin magana. Murmushi Umma ta yi ta ce, taho nan yar Umma, na san abin da ya hana ki magana, ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai yi da wannan bakauyar. Ta jinjina kai sai ga hawaye, ta ce, Umma, ni dai jini na san bai haɗu da ita ba, balle daga zuwanta ta kafe min Abba da ido, gaskiya a kore ta. Murmushi Umma ta yi ta ce, Samiha, na tabbatar wannan bakauyar ba za ta iya aiki a gidan nan ba, don haka dole zan sallame ta. Hayaniya ce ta cika gidan. Na Umma suka saki maganar da suke yi. Umma ta soma yi musu oyoyo, ‘yan samari biyu ne da ‘yan mata biyu, sai karamar kanwar su. Faɗi take, oyoyo mutanen Abuja, saukar yaushe? Dukkanin su wuri suka yi wa kansu cike da gajiya. Na Umma ta ce wa Samiha, je ki kira min waccan yarinyar ta kawo musu abin sha. Da sauri Samiha ta miƙe, dama neman yadda za ta haɗu da Amina take yi. Ta zagaya ta baya amma bata ganta ba, har za ta dawo ta shiga ciki sai kuma ta hango ta a tsaye ta riƙe kwankwaso. Tsayuwar ma a lankwashe ta yi ta, ta taho cike da kishi ta fusgo Amina.
Da sauri Amina ta juyo ta ga wane ne, sai ta ga ɗaya daga cikin 'yan matan nan ne wanda bata yi magana ba duk cin kashin da ake musu. Galala Amina ta yi tana kallon ta. Dan tsayuwar da ta yi tana tunanin ita kaɗai ce mai kirki, ƙila ko ta wajenta za ta samu sanyi, sai ta ga dukkan warja ce. Idan ta ne suka yi wani irin kala, wani take Samiha ta ji wani yar, sai dai masifa ta hana ta jin tsoron sosai. Cikin tsawa ta ce, ke menene haka kike kallo na kamar wata mayya? To ni da mijin nawa zaki haɗa miki cinye ne kamar yadda kike da niyyar cinye min shi? Samamina bata fahimci me Samiha ke nufi ba, sai ma kallonta da take yi wani iri ta langabar da kai. Samiha ta ci gaba da cewa, to ki buɗe kunnuwanki da kunnen basira ki saurare ni. Wannan da kika ga hotonsa a falo kika kure shi da idanu mijina ne. Karan sake ganin kin kafe shi da idanuwan nan naki masu kama da na aljanu. Sai a lokacin ne Amina ta gane mai take nufi, cije leɓe ta yi cike da takaici. Ko minti 40 ba ta yi da zuwa ba, amma waɗannan mutanen sun nuna mata kalar sa a fili, kalar 'yan birni. Dama an ce haka 'yan birni suke. Yau gashi ta gani, ji ta yi kanta na juyawa, tana neman zubewa a ƙasa. Cikin sauri ta durƙusa ta dafa hannuwanta a ƙasa, tana ƙoƙarin saita nutsuwarta. Sai hawaye ya fara zubo mata. Samiha ce ta ce, dalla tashi mu je makira, Hajiya ta yi baƙi, ki kawo musu abin sha. Ta ɗago ta, wani irin nauyi ta ji, ta yi saurin sakinta ta ce, lallai sai shegen nauyi, an ci tuwon dawa da na masara a ƙauye haka. Amina ta biyo bayan ta har cikin falon, Umma na ta hira da bakinta. Ta ce, yauwa ke ba ƙauya, na ce waya sunanki ne? Take waɗanda ke suka tuntsere da dariya har suna haɗa baki wajen faɗin, Umma kin ba mu dariya wallahi, sunanta kenan ba ƙauya? Suka sake sheƙewa da dariya. Amina ta sunkuyar da kanta ƙasa domin bata ga laifinsu ba, laifin Umma ta gani don ita ce ta tozarta ta. Kin magana ta yi sai da Umma ta sake faɗin, wai ke ba za ki faɗa min sunanki ba ne sai na kwaɗa miki mari? Amina ta yi saurin ɗagowa ta kalle ta, a cikin ta ce, shi ne mafi kuskuren da za ki yi a rayuwarki ki mare ni, ni Amina Kadangarwa. Sai cikin wata irin murya a daƙile ta ce, sunana Amina. Falon ya yi shiru suna sauraron ta. Umma ta dubi Samiha ta ce, je ki haɗa mata lemu da ruwa ta kawo musu, kin san yau aka kawo ta, bata san kan gidan ba sai zuwa kwana 2 tukunna. Samiha ta ɗan ɓata rai, sannan ta miƙe ta yi gaba, Amina ta bi bayanta. Suna shiga kicin nan Amina ta shagala da kallon kicin ɗin, ko ina binsa take yi da kallo. To shin aikin me ma za ta yi a nan? Take tambayar kanta. Sam ta tafi duniyar tunani har sai da Samiha ta daka mata tsawa tana miƙa mata tire ɗin lemo da ruwa na gora. Ta ce, ke karɓi nan ba ƙauyar daji, ki kai ki dawo ki ɗauki cups. Wani irin kallo Amina ta yi mata, ta jinjina kai kawai ta yi gaba. Shiru Samiha ta yi tana nazarin kallon da Amina ta yi mata, sai kawai ta yi kwafa ta kwaso drinks ɗin ta biyo ta da shi, ta ajiye ta juya abinta. Amina kuwa tana darewa juyawa ta yi za ta fice. Umma ta tsaida ta ce, ke Amina, je ki kicin zan turo Fadila ta nuna miki yadda muke abinci, duk da na san ba iyawa kika yi ba. Dole ne mu nemi mai aikin abinci. Ta jinjina kai kawai ta fice. Ɗaya daga cikin samarin da ke falo ya ce, Umma, halin da ya kurma ce yarinyar nan. Dan na ga ko magana aka yi mata da ido take ba da amsa ko kuma da kai. Umma ta ce, ba kurma ba ce Sudais, tsabar iskanci ne irin na ba ƙauye, idan kana neman tantance ɗan iska to ka samu ɗan ƙauye. Haka suka ƙara sheƙewa da dariya, ya ce, wai kam yaushe mutanen Turai za su dawo ne? Shiru Umma ta yi sannan ta ce, kamar dai ƙarshen wata. Ya ce, Naji ya ce yana da hutun sati 2, don haka ya ce gida zai zo ya huta. A can ƙauye kuwa Amadi ne zaune ya yi zugum tunda abin nan ya faru da shi yake cike da tunanin yarinyar nan, neman ta yake ya roƙi gafararta duk da an tabbatar musu da cewa ba mutum bace, amma yana ji a jikinsa mutum ce, kawai dai ita ɗin wata halitta ce ta daban. Rinsa idonsa ya yi, fuskar ta yake hangowa irin kallon da take yi masa. Wani irin juyi yayi ya miƙe, wani irin juyi yayi ya miƙe kafarsa ya tungular da kofin kuɗin da aka ajiye masa da kosai kusan awa 2. Mahaifiyarsa ce da mahaifinsa Malam Ira tare suka yaye labulen ɗakin haɗi da sallama. Yayi nisa a duniyar tunani, idansa na kallon wani sashe na ɗakin, kallon juna suka yi sai kawai mamansa ta fashe da kuka ta ce, shi kenan malam, na faɗa maka gamo yaron nan yayi, kuma mai maganin nan bai faɗi daidai ba. Wallahi malam kawai an jefar min yaro ne. Ga ya ɗan yi karatun nan na zamani shine ake so a ga bayansa ta hanyar amfani da aljana. Malam Iro ya girgiza kai ya ce, ko ɗaya in na Ramadu, kawai dai shi ya san me yayi wa wannan aljanar ta jefa shi cikin wannan Gararin. Amadi kuwa ajiyar zuciya yayi, ya dube su cike da damuwa ya ce, "Baba, yaushe zan saka ta a idanuwa na ne? Ina son in ganta, ina so na roƙe ta gafara kuma in taimake ta, don alamu sun nuna tana neman taimako a yanayin da na ganta tamkar ba ta da gata." Innar Ahmad ce ta ƙara fashewa da kuka ta ce, "Ka ji ko, ka ji abin da yake faɗa ko malam? Gaskiya ba zan yarda ba malam, mu canja wajen mai magani." Ahmad ya ce, "Inna, ni fa babu wani waje da yake min ciwo, kawai dai ina jin ƙadangarwa na yi min yawo a cikin jikina ne wani lokacin, sannan da na rufe idanuwa na ita nake gani." Malam Iro ya yi shiru cike da ɗimuwa ya ce, "Innar Ahmadu, barin garin nan kawai zami, ko kuma Ahmad ya tafi birni can Kano wajen ɗan uwana ya zauna har ya samu lafiya, tunda dama sun so saka shi a kasuwanci a can Kano ɗin, hakan bata samu ba, sakamakon uzura musu da na yi akan su dawo min da shi ya koma gona. Kin ga yana kasuwancinsa sai ya koma karatunsa kawai." Samina ba ta son komawar Amadi, ta sa wa Malam Iro kuka tana faɗin, "Ɗana ƙwaya ɗaya tilo a ce zai koma birni? Ya koma ɗabi'u irin na 'yan birni, a hakan ma ya aka cika duk ƙauyen nan cewa ake yana da wulaƙanci da izgili." Malam Iro ya ce, "To wane ne ya sani ko kuma abin da yi wa aljana kenan take hora shi?" Ita dai ficewa ta yi, Malam Iro ya nemi waje ya zauna a gefen Ahmadu ya ce, "Kai ta addu'a, muna taya ka sosai, amma tabbas dole zaka koma can Kano wajen ɗan uwana." Ahmadu ya jinjina kai, san baya son magana, so yake yi mahaifinsa ya fita daga ɗakin ya samu damar tunaninta. Minti 10 Malam Iro yana tofe shi da addu'a, bacci ya ɗauke shi, cikin baccin kuwa sai mafarki. A can Kano kuwa tsaye take tana kallon Fadila tana gabatar da komai, duk da ita ma jagwalgwalo take yi ba iya abincin ta yi ba. Har da hannuwan da ta yi tana kallonta, daga bisani ta yi murmushi ta juya baya. Cikin sto Fadila ta shiga ta ɗebo shinkafa, a razane ta fito tana ƙwalla wata gigitacciyar ƙara wanda tuni Umma da sauran 'yan matan suka rantuma a guje. Amina kuwa sulalewa ta yi ta fice daga kicin ɗin, suna shiga kamar an rufe ƙofar da su. Na Umma da Samiha numfashinsu ya shiga kokawa da juna, saboda wata zabgegiyar kadangarwa da take tsaye akan kafafuwanta tana tunkaro su. Wata irin gigitacciyar ƙara dukkaninsu suka saki a tare, ihu suke yi cikin tashin hankali. Tsam take tsaye kadangarwar akan kafafuwanta, cikin kuka Samiha ke faɗin, "Umma, aljanu ne wannan ba kadangarwa ba wallahi, ki duba Umma, dan Allah mu gudu." Fadila da Farida kuwa kuka suke yi sosai, duk sun fita hayyacinsu. Wata girgiza ta yi ta ɓace cikin 'yan sakanni, dukkaninsu suka fara girgen buɗe ƙofa, amma ga mamakin su ƙofa ta datse da su. Fadila cikin ƙarfi take tura ƙofar amma tsam kamar ta ƙara datsewa. Juyawa Fadila ta yi, idan ta ya sauka akan ƙananan ƙadangaru sun yi ɗari. Sun barbazu ko'ina a cikin kicin ɗin, nan ta shiga nunawa da hannuwanta tana faɗin, "Umma, shi kenan mun mutu mun lalace, kalli ƙadangaru." Umma na gani ta saka kuka tana faɗin, "Shi kenan turo mana su aka yi, na san kowa ce ce, wallahi zan yi maganinta." Jurewa suka yi a jikin ƙofa waje ɗaya, idanuwansu a rufe suna ta ihu da koke-koke. Samiha ce ta ji abu a wajen wuyanta, ta yi saurin buɗe ido. Ta sa hannu ta ciro ƙadangare ne, ta yi jifa da shi, ta tsandara ihu ta silale a ƙasa somammiya. Mai gadi kam daga ƙofar gida yake jiyo kururuwa, yana zaune da abokanansa yana sauraron rediyo. Ya hangi fitowar Amina, ya bi ta da kallo yadda take tafiya sululu, ga ta kyakkyawa, ya dubi abokin zamansa ya ce, "Ikon Allah, kaga kyakkyawar yarinya amma halitta wani iri, Allah buwa ya gagara misali." Abokin ya ce, "Wai ni kan Malam Musa, kana jin ihu a cikin gidan nan, anya kuwa lafiya?" Tabe baki Malam Musa ya ce, "Sun saba, idan an ce maka kiɗa suka saka suna rawa kar ka yi musu, ‘yan mata ne kamar shaidanu, gashi duk sun isa aure amma babu mazajen auren. Yanzu abin a ce in shiga cikin gidan in ji menene, idan suka yi min wani zagi sai na zubar da hawaye na. Ka bar su kawai, waɗannan yaran sai shiryar Ubangiji, har uwarsu ma wallahi." Abokin ya jinjina kai ya ce, "Amma ai babban ɗan nata ba haka yake ba ko?" Malam Musa ya gyara zama ya ce, "Dukkan warja ce, zan iya ce maka gara ma 'yan uwan nasa. Tsabar wulakanci ko magana ma bai cika yi ba, ga mulki da izza, sai dai yana da girmama mutane, za ku gaisa da shi amma ba zai hana ya wulaƙanta ka ba, kusan zuri'ar tasu duk haka suke. Duk hirar nan da suke yi, Amina tsayawa ta yi cak, ga rana na dukanta tana sauraron su, tana kallon inuwarta a jikin rana, ga ta mutum amma inuwarta ta kadangarwa ce. Ta jingina kai ta yajiyar zuciya cikin tsananin damuwa da ɓacin rai ta ce, wato irin wannan gidan za ta yi rayuwa kenan, gashi ta ji ana faɗin akwai wani babba a gidan amma baya nan, kuma shi ma haka yake, tabɗijan, ko dai balaraban da ta ga hotonsa a falo ake magana. Tambayar kanta ta sake yi.
Ta zagaya ta window ɗin kicin ɗin tana kallon yadda suka galabaita. Umma na riƙe da Samiha wadda idan ta a rufe yake, duk sun jike da gumi. A karo na farko da ta yi murmushi, fararen haƙoranta suka fito. Jan window ɗin ta yi da sauri, suka juya suna kallon ta tana wasa da window ɗin. Cikin kaɗuwa ta ce, "Ki Amina, duk neman taimakon nan da muke yi ba kya jin mu. Ba za ki zagayo ki buɗe mana ƙofa ba? Don Allah ki taimaka, ƙadangaru za su kashe mu." Ta jinjina wa Umma kai ta zagaya. Umma ta ɗaga kai, babu ƙadangarun, babu dalilin su. Tana kallon windon ta ga suna ta fita. Amina kuwa tsayawa ta yi kawai, ta ɗaga hannunta ta nuna ƙofar ta buɗe. Zubewa suka yi a ƙasa saboda duka jikin ƙofar suke. Da rarrafe Fadila da Farida suka fita, Umma na riƙe da Samiha wadda take a sume, suka yi falo. Gorin ruwa Fadila ta buɗe suka shiga shafa mata. Umma na tallafe da ita tana hawaye. Fadi take, "Wallahi zan yi maganin Hajiya 'yar gude. Na tabbatar ita ce ta yi min wannan aikin, ita ce ma babu tantama, amma zan ziyarci malam in ji ko menene." Fadila ta rintse ido ta buɗe cike da damuwa ta ce, "Umma, matar nan kashe mu take so ta yi. Matar nan kashe mu take so ta yi, ba wani abu ba. Ƙadangaruwa faƙatuwa ta turo mana, daga baya sai ga ƙanana. Ni fa daga shiga sto na ci karo da ita. Ni da wannan baƙauyar, ni ban ma sanya aka yi na neme ta na rasa ba, ficewa ta yi kafin ƙofar ta rufe. Wallahi da ita ma sai ta san ta zo birni." Samiha kuwa hawaye ta shiga yi, ta sa hannu ta shafi gefen wuyanta da fuskarta inda kadangare ya makale a jiki yana kafa mata farata. Zabura ta yi ta juya tana ƙoƙarin cire rigarta. Ta ji wani yam kamar ana bin jikinta. Umma ta riko ta ce, "Ke Samiha, kwantar da hankalinki, babu komai a tattare da ke, kin tsargu ne kawai." Zubewa ta yi a ƙasa tana sauke numfashi, ta rarrafa inda wayar take ta cire ta caji, ta yi dialing wayar Abba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.